Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan magana ce zan yi kai tsaye akan abin da yake faruwa. Mun ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi magana kuma ya ba da sanarwa zuwa gare mu mu ɗan Kano. Ya ɗora mana wani nauyi da wani alhaki da ya kamata mu sauke. Ya ce duk inda muka san wani shago da ake cinikayya ba sa karɓar tsohon kuɗi, to mu sanar da su. Su a matsayinsu na gwamnati, domin ba za su lamunci talaka ya sha wahala. Talaka, ka san duk wannan abin da suke fa saboda talaka suke fa, ba wai don muƙaman da za a yi musu don buƙatarsa ba ne, a'a. Ai sai El-Rufai, ai duk jajircewa suke sun ƙwato haƙƙin talaka suke nema. To bisa ga wannan mu da ake wannan ƙoƙari saboda mu kaga dole mu ba da haɗin kai. Da mai girma gwamna, ina sanar da kai cewa duka shagunan unguwarmu kakaf kowa baya karɓar tsohon kuɗi. Kuma duk unguwar da na je a Kano ba inda ake karɓar tsohon kuɗi. Saboda haka akwai buƙatar kamar da kace mu sanar da kai za ku zo ku rufe. To ya kamata fa duk shagunan garin nan a rufe su. Duk shagunan garin nan ya kamata a rufe su don duk garin nan ba mai karɓar tsohon kuɗi. Sai 'yan ɗaiɗaikun mutane da za ka ji wane da wane. Wanda zai ce ya kawo 1,000 ya saya 700 saboda za su harhaɗa a biya wani ya haɗa ya kai CBN. Amma dai cinikayya da ka ambata, ka ce duk mai kanti ko mai wata saye da sayarwa da baya karɓar tsohon kuɗi a gaya muku za ku rufe kantin. To ni ina sanar da kai cewa a Tarauni nake zaune, kuma kakaf unguwan nan ba wani mai shagon fizar ko mai sai da kayan abinci ko mai sai da wani abu da talakan yake buƙata. Wannan talakan da kuka ce saboda shi kuke ta wannan gwagwarmaya da wannan faɗi tashi, wannan yaƙi kuke zuwa gurin shugaban ƙasa, duk akan mu kuke yin sa ba don buƙatar ku ba. To ina sanar da mai girma gwamna cewa duk abin da talakan nan fa yake buƙata a unguwanmu ba wani mutum ko mai sai da lemo ko aya in ya zo zai wuce ba fa mai karɓar tsohon kuɗi, kowa ya daina karɓa. Ko ba su ji gargaɗin ka ba ne, to amma sai na ce mu ai dole sai mun bi hukuma haɗin kai za ta yi aikinta. To har mu sanar da mai girma gwamna da Allah idan saƙon nan bai je ba, tunda wataƙila ba ni da murya mai ƙwari da zan ɗaga murya ya jiyo, to da Allah idan wani ya gani sai ya sanar da mai girma gwamna cewa lallai fa mutanen Kano fa ba sa karɓar tsohon kuɗi, ya kamata duk abu a rufe dukkan kantin nan kamar yadda ya faɗi, ko sa ji a jikinsu su dawo su ci gaba da karɓa. Eh, gaskiya ba a karɓa. Assalamu alaikum.